ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Ya gida? Alhamdulillah. Alhamdulillah. La ya alhamdulillah. Wa ala Allah qasdu sabil, aya ta nawa da? Aya ta 9. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 da bakwai ko? Muna 27 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratun Nahli. A cikin wannan littafi mai albarka da ya utawe na Sheikh Abdullahi bin Fodi ya tagammada Allahu bi rahmati. Insha Allah za mu tashi aya ta 9 ko ta 8, aya ta 9, aya ta 9 insha Allah. Wa ala Allah qasdu sabil.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Wa ala Allah qasdu sabili wa minha ja'irun walau sha'a lahadakum ajma'in. Wato bayanin hanya miƙaƙƙiya daidaitatta yana ga Allah, wato kamar alƙawari na Allah ya yi, shi ka yin bayanin hanya wadda ta gaskiya, wadda an miƙaƙƙiyar hanya. Sannan daga cikin hanyoyi kuma akwai hanya wadda aka karkatatta. Kaga nan sai Allah ya canza tsarin magana, don ba alƙawali ya yi shi zai bayyanar da karkatatta hanya ba, amma ya yi alƙawalin miƙaƙƙiyar hanya shi zai ainihin bayyanar da ita. Shi sa aka yi amfani da lafazin alawa alallahi qasdus sabili, wato bayani na miƙaƙƙiyar hanya wadda an daidaitatta yana akan Allah.
Allah ya azama kai ne yayi bayanin da. Allah ya riga ya kai ne wannan alƙawari. Ai malam ya ce bayanu mustaqimit tariqi, bayanin miƙaƙƙiyar hanya wato yana ga Allah wanda yake wato almuwassili ila alhaqi, almuwassili ila alhaqi, wanda ke sadarwa zuwa ga gaskiya. Wannan kuma bayanin da Allah ya yi alƙawali rahmatan wa fadalan, wato don rahama Allah da kuma falala dai. Saboda hakan gane ya yi makai ne alƙawali, ya azama kai ne yin bayani akan hanya wanda yake miƙaƙƙe, wanda ke sadarwa zuwa ga gaskiya kuma ya sadar zuwa ga samun aljanna. Mana ya ce wa ta'biru bi ala, amfani da ala da Allah ya yi, wa alallahi, ya yi amfani da ala. To ilamun bi annahu waqi'un la mahalata, wannan sanarwa ce daga Allah cewa wannan bayanin na miƙaƙƙiyar hanya wato mai abu kowa ne ba mazagaya sai abin yawo. Lalle Allah ya yi makai ne alƙawalin ya bayyana da hanya wadda an miƙaƙƙiya, kuma abu ne wanda yake ba magewa sai Allah ya haka shi yawa kai ne alƙawalin haka. Bi mujibil wa'd, saboda abin da alƙawali ke wajabtawa. To in Allah ya alƙawali, inna Allah la yukhlifu al-mi'ada, Allah bai saba alƙawali. Don haka alƙawali na Allah yi hanya ta gaskiya sai yayi bayanin da. Yuqalu sabilun qasdun wa qasidun, ana cewa sabilun hanya, qasdun miƙaƙƙe ne, ko kuma a ce sabilun qasidun, hanya mai miƙewa ne, ai ma'ana mustaqim, wato mai miƙewa sat, wato qasdu sabili kenan sai a ce miƙaƙƙiyar hanya, qasdu sabil. Wa minha, kuma daga cikin hanyoyi, cikin jinsin hanyoyi, wato kamar a ce ɗari, wato sabili jinsi ne, to cikin jinsin hanyoyin nan, wato wa min jinsin sabili, min jinsin sabili sabilun ja'irun, wato cikin jinsin hanyoyi akwai hanya wanda yake karkataccen hanya. Duk dai hanya za a cewa wa alla wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kaga akwai hanya mai kakkiya, hanya ta musulunci kenan, wanda ba ainihin ɗariƙa ɓata ba, ba ɗariƙa kahirci ba. La yahdihim illa ɗariƙa illa ɗariƙa jahannama. Kuma akwai mugayar hanya wanda zai sada zuwa ga wutar jahannama. Kaga duk ɗariƙa ake cewa. To don haka sabilu, akwai sabilu wanda yake miƙaƙƙe na ƙware, kuma akwai sabilu wanda yake ba na ƙware ba, karkatacce, wanda zai kai zuwa ga wato azaba. Wa minha, ay min jinsi sabili, sabilun ja'ir. Menene ma'anar ja'ir? Malam Abdullahi ya ce ha'idun, mai karkata, karkatacce. Hada yahidu ha'idun, mai karkata, mai karkacewa anil istiqamati, daga miƙewa daidai, wanda ba bisa ga istiqama ba. La yasilu ila alhaqi, ba ya sadarwa zuwa ga gaskiya. In an bi shi sai dai ya sadar zuwa ga ba da. Gayyarar usulubi, Malam Abdullahi ya ce a nan Allah ya canza tsarin magana, usulubi. Allah ya canza usulubi na magana. Yace wa alallahi qasdu sabili, maimakon ya ce wa alaihi ja'irun, sai ya ce wa minha ja'irun. Kaga wannan canza tsarin magana ne, ya canza usulubi. Malam ce to duk da haka dai, wa in kana al-idlalu bi mashi'atihi, duk da yake hatta da batarwa da mashi'a Allah, da ai ganin dama Allah ne wanda ya bace yake bacewa, dan babu wani abu da zai gudana sai tare da mashi'ar Allah. Dama kaddara tana da matakai guda huɗu. Matakai kaddara akwai na farko shine ilimi. Duk abin da ya kasance ko abin da zai kasance to sai da ilimin Allah. Komi Allah yana sane da shi, da abin da ya faru da wanda bai faru ba, Da wanda zai faru gaba da wanda bai ma faruwa, duk dai Allah ya sani, yana akwai ilimin Allah. Mataki na biyu na kaddara shine alkitaba. Komi Allah ya rubuta shi ga Lauhul Mahfuz tun kamin halittar sammai da kasai da shekara 50,000. Sannan a mataki na uku na kaddara, mashi'a, wato ganin damar gudana abin, mashi'a ko kace irada. Sannan mataki na huɗu na ƙarshe shine al-ijadu aw al-khaliqu, samar da abin ko kuma halitta shi, ma'ana gudana shi lokacin. To waɗanga matakai guda huɗu na ƙaddara, komi yana da waɗanga matakayen guda huɗu. To wato ɓacewa tana daga cikin abubuwa waɗanda Allah ke ƙaddarowa, kuma suna gudana na da mashi'ar Allah suke gudana. Li'annahu zakarahu bil ardi, Allah ya ambace shi ne ta hanyar gittawa, liyumtaza an sabilil haqi, wato don ya bambantu, a bambanta shi da sabilil haqqi, hanya ta gaskiya. Wa minha ja'irun, kuma daga cikin hanyoyi akwai hanya wanda yake karkatacce a cikin hanyoyi. Kaga Allah bai azama kai ne cewa bayanin hanya karkatatta shi ma yana akan Allah ba, kamar yadda ya azama kai ne bayanin hanya wadda an miƙaƙƙa. Duk da yake da miƙaƙƙiyar da ɓacewa, a ɓace a saki hanya miƙaƙƙiya, da zama akan hanyar miƙaƙƙiya, duk dai da mashi'a Allah yake kasancewa. Wali annahu lam yahmil lam yatahammal, don shi Allah bai yi alƙawali ba, bai ɗauki bayana ɗariƙe dalali, bayanin hanya na ɓata ba. Allah bai ɗaukan makai ne cewa shi zai yi ba, kamar yadda ya ɗaukan makai ne bayanin hanya wadda an miƙaƙƙiya ta ƙwarai. To Allah ce walau sha Allahu, walau sha'a lahadakum ajma'in. Inda Allah ya ga dama har sai ya shirye da ku duka, Fir'auna sai ya zan liman. Inda Allah ya ga dama. Kowa ba Fir'auna ba Ƙaruna ba Hamana ba Dabaruzu ba kowane, kowa ya zama daidai. To amma kuma hikimar Allah ba ta hukunta haka nan ba. Don in Allah ya hukunta haka nan kuma haka abin zai kasance, amma kuma hikimar Allah ba ta hukunta haka ba. Don inda babu kahiri, to ina maganar jihadi? Da ba a jihadi? Ina maganar shahada? Ina maganar ka kashe arne ka samu lada? Ai duk babu. Amma Allah ya yi haka liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya jarraba sashen ku da sashe, a yi ta ɗauki ba daɗi, da faɗa na baki da faɗa na makami, duk a yi ta yi, a yi ta ƙulema. Allah ya sa wanga ɗan bid'a na, a yi ta fama da shi akan bid'a, wanga ko ɗan sunna na, ya ta fama akan karantar da sunna, wanga mushriki ne, ya yi ta fama wajen jawo mutane zuwa ga shirka, wanga ko mutune ne muwahhidi wanda ka ta ƙoƙari ya aza mutane akan tauhidi. To haka ne za a yi ta kuleman as-sura'u bainal haqqi wal batil, ko kowa tsakanin gaskiya da ƙarya koyaushe tana nan. Allah bai ga dama ya aje mutane bai ɗaya ba a cikin bata ko kuma a cikin shirya ba. A'a, a dai bar su nan, wanga ya ta faɗa da wanga, mai gaskiya ya ta faɗa da wanda ba mai gaskiya ba, a yi ta yi, a yi ta yi har rayuwar ta ƙare nan, har Allah, in Allah ya ne shiryar da wanda yake mabarnaci ya shiryu, ya zama akan shirya. Amma Allah bai yi alƙawalin ya shiryar da mutane duka ba. Shi yasa ce walau sha'a, inda Allah ya so, inda Allah ya ga dama, lahadakum, da Allah ya shiryar da ku ajma'ina, duka baki ɗaya, ila qasdu sabili, zuwa ga hanya wanda yake miƙaƙe. Huwa allazi anzala min as-sama'i ma'a.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Allah ya ce huwa allazi, Allah shine wannan, anzala minas sama'i ma'a, shine wanda ya sabkar da ruwa daga sama. Kuma wannan hatta da Fir'auna ya yarda, illa dai dan mukabara yake cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Mukabara ta kawai, ba dan bai sani ba, amma kowa ya san ba mai yin ruwa in ba Allah ba.
Amma in dai ba mushrikan ƙarshe ba, kun san su ko shirka su ta ta shirkan mutanen farko ƙarfi. Shirkan mutanen farko ta yi sassarci. Yanzu Fir'auna in an yi ruwa ya san Allah ya, Abu Jahali in an yi ruwa ya san Allah ya ruwan, Abu Lahabi ya san Allah ya, Walid ibn Mughira ya san Allah ya. Amma mushrikin Sokoto in an kai ruwa sai ce albarka ce wuta. Eh, ga wa aka jingina ruwan? Ga shehu, albarka shehu da. In an yi ruwa sai ce gausi da. In matarka ta haihu, gausi na. In ka yi talauci, gausi na. In ka yi arziki, gausi na. In ka yi rashin lahiya, gausi na. In ka warke, gausi na. In wandon ka ya washe, gausi na. A ai in wandon ka ya washe, gausi na. To kaga su komi da abin da an na kware da wanda ba na kware ba duk gausi. To amma kowa ya sani ba mai yin ruwa in ba Allah ba, in dai ba mushrikan ga na baya ba, waɗanda shirkar su ta kurce wuri, ta fita kowa ƙarfi, ta fita mushrikan farko ƙarfi. Wato kun san kahirin yau akwai ƙiridanci gare shi. Yanzu idan muka dubi kahiran farko, tun sadda an ka fara kahirci har zuwa yau, kun san dai sadda an ka fara kafirci ko? Wa ya fara kafirci? Iblis. Da duk waɗanda sun ka bi cikin mutane da aljannu. Wato kahircinsu sai dai ya kai su ga cewa Allah yana da ɗako, kamar yadda Yahudu sun ka ce, wa qalatul yahudu
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Kun ji abin da Yahudu sun ka ce, duk kahircin da wani Yahudu. Kun san Qur'ani ya faɗi kahircin Yahudu ko? Kuma cewa ya kahircin su mai ƙarfi na ko? La tajidanna ashadda
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Aha. Ka gani, Allah ce za ka samu waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da muminai cikin kafirai duka su ne Yahudu da su da mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawadda allazina qalu inna nasara. Waɗanda adda ƴar kusanta ta soyayya da muminai su ne nasara. To amma duk da tsananin ƙiyayya Yahudu da musulmi, tsananin ƙiyayya su da musulunci, kun ga abin da sun ka ce Allah yana da ɗa, wane ne ɗan Allah? Shine Uzairu. Su ko nasara, su ko suka ce ɗan Allah shine Isa ko? Wa qalatin nasara masihu ibn Allah. Kiristoci sun ka ce masihu ɗan Allah. To duk inda ana magana kayanci sai dai a ce Yahudu da Nasara, Yahudu da Nasara, Yahudu da Nasara. Tana ce mushrikai ko? Su ko mushrikai sun ka ce mala'iku ɗayan Allah ne mata. To kun ga duk ina kahircin su ya tsaya, ya tsaya ga cewa Allah na da ɗa ko? Nan kahircin su ya tsaya su duka. Don haka kaga wato da Yahudu da Nasara da mushrikai suna za a haɗewa kahircin su bai kai kahircin waɗanda mushrikan na yau. Rabi, kowane su rabin mushriki ne. Eh? Rabin kahiri. Saboda su ko kahiran yau abinda suka ce, wato Allah yana da uba. Lam yalid wa lam yulad. Allah ce Allah bai haihu ba, bai da ɗa. Me Allah ya kore? Ɗa ya kore makai ne. Saboda waɗannan mushrikai, mushrikan da ke akwai wannan lokaci, abin da suke da'awa Allah yana da ɗa. Yahudu haka suka ce, Nasara haka suka ce.